Welcoming you all to Zongo Connect in the studios of Futa Square in Nima on Zongo TV. I am your host, Zulaihatu Abubakar. You can follow us on our social media handles on Facebook, Zongo TV, Twitter @ZongoTV, and on Instagram @ZongoTVGH. I am here with a young lady, one beautiful young lady. She's a friend and a sister. Her name is Inna Haja Diku. I hope I got the name right. She is the president of Young Women Leaders Network. She'll be helping me to discuss the ordeal of a Zongo girl or a Zongo child. Inna, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gida?
Ah, alhamdulillah.
Ya jin daɗi?
Lafiya lau.
Aikin Fulani ne ke zo kin kawo min nono ko fuda.
Na kawo.
To, muna son mu yi wani fira kaɗan. Yeah, first of all, ina son ki tell us about Young Women Leaders Network. For how long ya zo into existence, me kuke yi, some of your activities da kuke yi.
Okay. Na gode da kika bani wanga dama. Young Women Leaders Network is an organization that seeks to educate women, support and empower them through personal development and health education. So, like, 2016 dai muka fara, da muka fara, we went to psychiatric hospital. Mun organize lunch. Was dubbed One Papa Here, One Inmate. Muka je muka ba matan da ke psychiatric hospital, and we had the opportunity to talk to them, to encourage them that being there is not the last thing. They should keep hope. Anytime in suka samu sauki, they will be out there to also enjoy life like the way we are doing. She 2017 muka fara advocate for menstrual hygiene management education. Mun doki wanga course because ni personally da na fara haila, I didn't know anything about it. Na koro ma mma na kamar na ga wani abu kamar majina jini jini. Abinda ta ce mini kawai ne, yanzu kin balaga, ki bar wasa da maza. Sai ta bani ragogi. So na ce kamar tun da ni na face wanga abu, I know a lot of girls too, su ma suna face wanga. Why not mu je basic school educate yaran matan concerning menstruation, yan abinda menstruation ke nufi, wanda suka fara su dai su understand, wanda kuma ba su sani ba, they should know how to handle it when they start. So far, tun 2017, that's what we've been doing, menstrual hygiene management education. Kuma muka je, aside education, muna ba su pad, muna ba su savings box in order to help them to save towards their next menstrual period. Kuma mun introduce training them on how to sew reusable pad using cloth. Wanda suke nan ba su da ikon sayan pad, su iya su gaggama ragogin da aka use dan, amma in a modified way, su dunka shi kamar pad su sa, suka kare sun iya su wanke su shanya, and they can use it for about 5 years.
Oh. Shi sa so far kaman mata nawa kuka train ko support su, kuka raba musu pad da susu box nan?
So far, since 2017, na ce kamar mun yi about 800 girls sun benefit from education.
Wow, 800. Shi da kuna da kuɗi.
Ba mu kaɗai ke ma, muna da donors from outside, family and friends suna send muna kuɗi through mobile money. Okay.
Sai sa dunke pad na raga na, ni haka ga da nike tashi na use raga because shi ba kuɗi gidan da zan sai pad, sa ni na use raga. Ya kuke yin shi? Because ina picture yanda zai yi.
Okay. Ko ni na use raga, amma I wasn't feeling comfortable because just zani ne za ka dunkule ka sa cikin wandonka. Komi ya, ni na stain a lot when I was using the rag. So I only assumed pad don na gan advert that this is what it was used for.
Na doki kudi na my own personal savings, na sai pad na fara use. Mana ma bata san kamar na fara use pad ba, daga baya ta zo ta gane. So rogan da muke yi na cloth da muke na ba mu use, ba mu dunke shi kadai because it will stain. So we add a lot of cotton like cloth da zai iya kama, absorb ruwa in order not to get them stained when they use it.
Okay, to ba mu zo down a bit. Ina da sure kowane kungiya dai yana da one or two challenges da yake face. Sai sa, what are some of the challenges da ki ko organization ko group kuka face, and how were you able to meet them?
Okay. Farko challenges da yana nan ne, amma farko wanda muke shine funding. Funding was even the more reason why we had to introduce the reusable pad project ne, because ba mu samun kudin da za mu je mu sai sanitary pad ne. And in dai kuma za mu bayar sanitary pad na, ya kamata always muna sai shi in bulk, muna rabawa kuma, amma kudin bai zuwa. So we had to use the cloth as an option. Kuma wannan kai ka using shi, it's washable. Ka kara use, wanke, using shi ka wanke ka sha, and you can use it up to 5 years. So it's one of the best options that came after our challenges. And then second one kuma ne commitment from members. Muna da group, everyone wants to get into the group because they see you doing a lot of good things. Second point nan ne samun access to school children. Most of the times, government schools in za ka, you have to seek for, give them approval from GES that shows that yes, you are doing this, so you are welcome to do it. But don ba mu da shi nan, we have difficulties in getting them to invite us to speak to the children.
Shi yasa yaran nan da kansu, in kika kawo su zaki train su, ya commitment su yake? Suna commit su learn abin da kike gwada musu, ko dai kisan yara dai kila sun su sa wani wasa kadan ciki?
So wasu dai na commit, wasu kuma dai dole sun sa wasa ciki, amma with our kind of education, we bring in like teasers to help them. We bring them back to life. Ko ya zan ce?
Kuna like, tada su kwana.
Aha, in suna wani abu da daban da abin da muke yi, we let them all come together and then we do some exercises or something like that, something funny and exciting to get them back to join us to do whatever we are doing.
Okay, so ina da sure kina interact da yaran nan sosai, don mata ne. Kina interact da su sosai. What are some of the feedback da kike samu wurin su kan game da training da kike musu?
Okay, so da yawansu da problem nan ne wasu ba su samun time su koyi abu gida. They are always busy working, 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 working. Ana sa su aiki. Wasu sun ce maka kamar they are staying with guidance and they are not treating them right. And wasu kuma ba su samu, like, ba samu musu time ana magana da su, kamar yadda muke zuwa muke education. Their people don't have time to educate them or listen to their problems at home. So they find it difficult when they're having any issue to speak to their parents. So muka je haka nan, like, they feel okay discussing their issues with us. And we also encourage them to be able to speak to their parents at home so that whatever difficulties they are facing, their parents will be the best people to advise them.
Okay, so yanzu na son trim down zo kasa kadan. Recently ga, na gan post da kika social media kan batun rape mata. And then according to some of the posts na na read kan naki, dressing mai shi shouldn't be the reason da namiji zai kama mai shi ya rape ta.
So interaction da kike have da yaran nan, matan nan, kina gan kamar some of them suna su face irin wanga issue ga maza na damun su, suna su samu sexual harassment cikin community?
Eh, suna samu. Like, most of the girls suna faɗi kamar they are being sexually harassed, but ko ina na zauna na faɗi kamar dressing shouldn't matter, because akwai mutanen da ke rape 2 years old girl, even 0 months kuwa mai shi na rape me wani shiri mai shi yasa, wani riga mai shi yasa za ka gan kamar this person is naked, so I have to rape it. Even if the person is naked, you don't have the right to rape the person. Kamar a ce ki kina da kuɗi, zo don kina da kuɗi, ni ban da kuɗi, ina jin yunwa, na zo gidan ki sata. Ai bai kamata ba. Ya kamata wanda ya yi wannan duka a kama shi, in kulle shi za a yi a kulle shi, in akwai wani punishment kuma ne a bashi. So like students da muke interact suke face wannan abubuwan, muka tambaya, sun faɗi ma iyayen su, she kamar sun faɗi, amma yayi kamar mutumin gida nawa ya yi musu wannan abu, yasa case nan ya abin ga. Amma with rampant of rape cases yanzu gani, we are trying to advocate and tell parents that ko wane ne, ko wane ne, ko baba ya ma diyan shi, su report mai shi, a kama shi a kulle, because it's not right. Mai shi ya tashi ba hankalin shi, bai komi, he is always thinking about the bad thing that has happened to him. So muna rokan iyayenmu su yi ƙoƙari, ko wane ne ya taba diyansu in a bad way, su yi hankuri su report su ba police, the right authorities.
Kin made mention of mazan na wasu suna rape yara kamar ko 2 years ma suna rape shi, mai shi bai ga, kila mai shi bai ga, according to ki, kina ga mai shi bai ga wani sha'awa jikin mai shi ba ya rape shi. Ba ki gan shirin mace, don akwai wasu maza shiri kawai ma, in mai shi mace ta yi shiri kawai ma yana yi turn shi on. Ba ki gan kamar shin ya fi iyayen kuma su duba wannan aspect ba? Because baka ce kaman, ba ki zama ki ce kaman kar shiri ya zama reason da wani zai rape ka. She in mana gida, yarinyar ta shiri ko yadda take son duka, ta ƙyale ta, ta bar ta ta fita don, okay, don mai shi ya sa riga ka, kar ka kama ka rape shi. Ba ki ga kamar ya fi iyayen su pay close attention ta wannan side kuma ba? Don kila in mai shi ya shiri yayi kyau, in ya je gamu da wani namijin da shiri ke tada sha'awan shi, in ya ga ka, okay, ban kwadai, na bar ta ta wuce. Amma next time da ta yi shiri da bai da kyau, na kama ta rape ta. Don akwai wasu maza haka. Shi sa ba kamar ya fi iyaye su pay attention shirin yaran nan, because ku yi min gafara, akwai wasu iyaye ba su kula da batun yaran gida ba. Shi yasa ba ki gan kamar ya fi a duba, mu duba irin wannan side da kyau ba?
To shiri dai, like, decent dressing yana cikin tarbiyyar na mace. Ya kamata na mace ki san yadda za ki yi shiri, kuma gida ya komi ya iyaye, ni dai gidan da na tashi ba ka fita baka daure diku ba. Ya kamata kowane time diku na kanka. So parents mu dai suna dole ya kamata su pay close attention to shirin mu yara, ya kamata su pay close attention. But I would say that ko ya mai shi yayi shiri, even if the person is decent or is not decent, maybe don akwai wasu ma suna shiri decent, suka fita waje sai su sake ba da sanin iyayensu. Aha. So irin wanga kan inda mai shi bai gani ko iyayen ba ruwan shi, mazan kuma they have no right to rape someone because mai shi ya yi shirin banza.
A to shirin nan, shiri na tada sha'awan shi, ya zai yi?
Shiri na tada sha'awan shi, he just have to control it kawai, kawai, kawai. Why, in shiri na tada sha'awan, you are not married to the person. You don't have anything to do with the person. Don shiri na tada sha'awan ka, ta yi shiri ta tada sha'awan, yasa ka bi ta ka rape ta forcefully. There should be something like a consensus. Ka yi mata magana, in ta yarda fine, ba ta yarda ba, don't force her.
Kamar kin fushi da samu hankuri. Samu identify challenges and the problem, the causes na me yake ganin some of the solutions should be?
About rape?
About rape, the challenges da mata ke face in general.
Okay, so best solution ne education and sensitization. Ya kamata iyayenmu su yi kokari, su yi kokari fa suna fira da yaransu. They should know who their friends is. Whatever they go out and do, they should ask them. In dai good thing ne, they will advise them, oh, it's okay. If it's bad thing, they advise them to desist from it. If the person is sexually abused by someone outside, they should know how to, like, talk the girl out and then, if possible, report the person. So, like, they should get involved with their children. They should, whatever the case is, like, irin menstruation ga hakan ga. Da wasu da yawan da na sani sun fara without their mothers knowing.
Okay.
So ya kamata suna fira da yayin, let's say at the age of 5 years ma, yanzu yara sun yi wayo, suna iya dokan phone su yi abubuwa kan phone. Da ya kamata at the age of 5 years ka fara fira da yaronka, especially yaran matan, suna fira da su, suna gane abubuwan da suke yi, and you tell them this, na mace at a point in time kin fara haila, gashi, gashi, gashi abubuwan da ya kamata ki sani. Mazan nan kuma ya kamata su ma ana magana da su. And to all, ya kamata ana ba su sex education, because most of the time without the sex education, shi kuma na kawo abubuwan ga nan da ke kawo batun rape ga. Don me shi ya zo yana zuwa wurin wani, me shi na ba shi kananan coins, yana tattaba shi, bai san kamar it will be leading to something ba, kin gani? So ya kamata suna samun time da yaran su suna
To the president of Young Women Leaders Network, magana ki na karshe.
To, zan ce kamar mun gode ma Allah da ya ba mu wanga dama da muka zo mu ma furta abin, muka faɗi abin bakinmu. Amma with a point da na make da iyayenmu ya kamata su yi kokari suna fira da yaransu. Mu ma mun yi gwargwadon namu da muke zuwa cikin schools muke educate yara. Kuma yaran nan kuma yanzu su ma su yi kokari, kowa ya taba su in a bad way, su yi kokari su je su faɗi. Wasu suka faɗi ma iyayensu suka brush magana nan off. Akwai imamai gari, akwai wane ne, su je su faɗi musu. If possible ba, they should reach out to our organization. We'll find them our ways and means to get the person arrested and punished.
So reach out to your organization. Ya za a iya same ki? Ina neman join ki ku organization ku. Ina neman ba ku kudi. Ya zan yi same ku?
For the personal number. Okay, and kai ka follow mu kan Facebook, Young Women Leaders Network. Ka je kan Facebook, you can send us a message, and our numbers are on Facebook. Ka je Facebook ka same mu, and you reach out to us.
Okay, mun gode. Jama'a, mun gode muku da kuka samu wanga dama kuka duba mu da inda muka tattauna sha'anin yaran zongo, mata most especially. President Young Leaders Network ta yi mana magana da yawa, wai iyaye ku yi hankuri, ku pay attention ma yaran nan, matan nan, ku ta kula da su. It's very, very important because in yarinyar nan ka pay attention me shi ya girma, ya yi ma amfani, ya yi ma duniya wanda kake duka amfani. To, har wa yau dai ina son gode ma makeup artist na AJ Makeover. Aure, suna, ko mina, in kana gida ma, in kana son kai makeup kawai ma, ke da ka kira ta kan 0548896142, 0548896142. Sannan riga na, ai ya kyau ai. Libasi Land Creation tana Tema Community 22. Ita daban na sake haka. Kai ka call ta kan 0268931821.
0268931821. To, mun gode muku. Kamun mu samu sabon lokaci, mu zo muku sabon shirye-shirye kan Zongo Connect, kan Zongo TV, cikin full studio Futa Square daga Nima. Ni ne naku Zulhatu Abubakar. Assalamu alaikum.